Sa'annan kuma muna ƙara jaddada jaje har wa yau ga dukkan abubuwa da suke faruwa a ƙasarmu ta Najeriya, kama daga jihar Zamfara, Katsina, Maiduguri da sauran duk gurare da ake fama da tashe-tashen hankula.
Rabbal alamin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan bigire da muke garin Madinar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki na gaggawa.
Alayhi salatu wassalam.
A matakin farko Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya yafe mana zunubanmu, domin mu mun yi imani da cewa duk wani sakaci da za a fuskanta a ce gwamnati ta yi ko wani abu, to amma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Abubuwa da yawa da suke faruwa na irin waɗannan mugayen labarai na kashe-kashe ko wasu manyan musifu da ake kallo, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da kanku kuka jawo kanku. Kuma a haka ma Allah yana kautar da kai daga da yawa daga cikin abubuwan da inda kama ku za a yi da su sai dai gaba ɗaya a tashi duniyar.
Wa ya'fu an kathir. Wallahi.
So saboda haka wannan wajibi ne 'yan uwa da dukkan wani wanda yake wannan al'amari ya damai, mu daina rintse idanmu akan abin da ya shafi sababi na shari'a. Wajibi ne mu kalli sababi na shari'a. Bala'i yana sauka ne daga Allah. Tsoro da Allah yake jefo mutane da firgici da insecurity rinduna ce daga cikin rundunonin Allah subhanahu wa ta'ala da yake tura ta ga wasu mutane da yake son ya azabtar da su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nusurtu bir ru'bi masirata shahar. Kafin na je na yaƙi mutane da shekara da wata guda, manzon Allah ya ce Allah zai tura musu firgici da razani, ya zanto ba sa cikin kwanciyar hankali. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Haka Allah maɗaukakin sarki ya jefa tsoro a cikin rundunonin da suka taru suna so su je su yaƙi manzon Allah. So zare zaman lafiya daga cikin al'umma, raba al'umma da zaman lafiya da abin da muke kira security, wato wata hanya ce da Allah Maɗaukakin sarki yake yi don jan kunnen al'umma game da wasu laifuka da suke yi, kuma har laifukan ta fito fili, ya zanto ko dai ana yin su ƙiri-ƙiri ba a jin kunyar Allah, ko kuma ana yi sai kuma a zo a yi ta ba da labari an yi a ɓoye, ko kuma an mai da halal haram, an mai da shirka wato tauhidi, an mai da wasu abubuwa waɗanda suke wato Allah yana fushi idan aka yi su kuma yana ɗaukan mataki, an mai da su ba a bakin komai ba. Saboda haka ma nazala bala'un illa bi dhanb wa ma rufi'a illa bi tauba. Babu wani bala'i da yake sauka a bayan ƙasa face sai ta me, ta sanadiyar zunuban al'umma. Wa ma rufi'a illa bi tauba, kuma wallahi Allah baya ɗage shi sai mutane sun koma sun tuba. Saboda haka 'yan uwa, kiran da muke yi a karan farko, kowa ya koma an naquma lillahi mathna wa furada thumma natafakkar, mu tsaya tsakaninmu da Allah mai tunani, kowa ya ba da gudunmuwa ta fuskar neman yafiyar laifukan da ya san yana yi tsakaninsa da Allah. Kowa ya ba da gudunmawa ta hanyar ƙoƙarin neman sulhu da Allah. Kowa ya ba da gudunmawa ta hanyar yawaita addu'a. Wannan shine abin da kowa, da talaka da mai kuɗi da sarki da mai mulki da mara mulki, kowa zai iya yin wannan. Wannan gudunmawar dole ce, general ce, kowa sai ya yi ƙoƙari ya bayar da ita. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya rahamta mana, ya ji kanmu, sai ku ga ya dawo da hankalin shugabannin kanmu, ya dawo da hankalinsu kan abin da yake faruwa, kuma ya datar da su game da ɗaukar mataki, kuma ya tallafa musu wajen kama hannunsu da kai su zuwa inda matsalar take, ta inda za a magance ta. Amma idan muka rintsa idonmu, kullum mu zagi wannan shugaba, mu ci mutuncin wancan shugaba, mu ƙi faɗa wa kanmu gaskiya, kullum wani ya fito a social media ya ta zage-zage, wannan ya fito ya koke-koke, waye da sauransu. Wallahi waɗannan dukkansu ba za su kai mu ga gaci ba, sama da a ce mun mai da al'amuranmu zuwa ga Allah, mun duƙufa. Gwargwadon yadda ake koke-koken nan da roƙon Allah ake yi, to tabbas da yanzu Allah ya ji. Gwargwadon yadda ake zage-zage a Facebook da sauran social media, da tuba muke yi, da yanzu Allah ya yafe mana. Saboda haka mu akasa al'amarin da muke yi, ma'ana mu mai da wancan surutun ya zanto shine abin da za mu fuskanci Allah da shi ta fuskar ƙanƙantar da kai da kai kukanmu zuwa ga Allah da kuma neman yafiya zuwa gare shi. Wallahi cikin sauƙi Allah Maɗaukakin sarki zai yaye mana, zai kuma me inganta mana al'amuranmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan bala'i da muke fama da shi.
Na sace-sacen al'umma da zubar da jinin al'umma, na wato zubar da jinin mutanen da ba su ji ba su gani ba, da maraita wasu da kuma zawarantar da wasu mata. Allah ka kare mu daga wannan bala'i.
Amin.
Allah ka kare mu daga wannan bala'i. Shugabanninmu kuma Allah ya riko da hannunsu, Allah ya dawo da hankalinsu, tunaninsu kanmu. Allah Ubangiji ya ba su ikon yin abin da zai inganta al'amuran al'umma da kuma zamantakewanmu da kuma al'amuran ƙasanmu baki ɗaya. Allah Ubangiji ta'ala muke roƙa ya sanya albarka a rayuwarmu. Da wannan ne muke cewa mu haɗu da ku a wani sati na gaba.